Ba Nasiru Gawuna shi aka zaɓa, shine gwamna. Na ji suna ta surutun wofi, ana cewa wai Nasiru bai ci zaɓe ba. To ku da yanzu aka 'yan majalisar ku da yawa ga sunan sun koma, kuna cewa kotu mutum ne kirki ce za ta yanke hukunci, kuma za ka ji suna zagin shugabannin kotun. Ina tabbatar maka waɗannan mutanen Butulawa ne a siyasa, 'yan Kwankwasiya butulawa ne a siyasa, marasa mutunci ne a siyasa, marasa kirki ne a siyasa, marasa hangen nesa ne a siyasa, marasa hankali ne 'yan Kwankwasiya a siyasa.
Ya za ka yi masu yankan hanzari? Ai sai ku jira.
Gafalallu ne a siyasa, sakararru ne a siyasa, marasa mutunci a siyasa.
Sai ku jira. Sai ku jira, Sai ku jira ku ga menene abin da za su faɗa misali, kuma mai ma kotun za ta ce, tunda su sun ce su suna da ƙarfin gwiwa in dai kotu ta bi diddigin yadda aka yi wannan hukunci. Sai an dawo da baƙo domin ya sha kwai.
Zancen banza ne, zancen wofi. Ai da shi A'a, ai su ne bakin, kuma su suka sha ruwan kwan, kuma yanzu ma za su ci gaba da shan ruwan kwan wallahi. Haka nan dole za su tashi, kuma ka san kwan? Wallahi bara gurbi ne. Duk wanda za su sha bara gurbi ne, su suka fasa wa kansu. Kuma dama ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Sharrinsu da annamimancinsu a siyasa, da ƙetarsu a siyasa, da muguntarsu a siyasa, 'yan Kwankwasiya zai komo kansu, saboda mutane ne marasa mutunci a siyasa, ba sa ganin girman kowa in ba girman shi. Dama sun ce su Kwankwasa kawai. Yanzu banda shiririta da rashin hankali, akwai wani ma yake cewa yau Kwankwasa ya bar musulunci, shi ma ya bar musulunci. Billahi lazi ka bar musulunci, tunda haka ambata ka bar musulunci, kaga jahilci ba shi da amfani. Ku zo ku ringa mun mutum makaho, kuma ya za a yi makaho ija ya za a yi makaho i ringa jan masu ido? Ai Kwankwasa a siyasa da zaman duniya makaho ne shi. Bai kamata duk mai hankali ibi ra'ayin Kwankwasa ba. Saboda menene? In dai kana da hankalin kanka, kana da tarbiyya ta addini, kana da tarbiyya da aka yi maka tsakanin uwa da uba, wallahi ba za ka bi Kwankwasa ba.